Najeriya ƙasa ce da take ɗauke da ɗimbin al'umma tsakanin ƙabilun Hausawa da Yarbawa da Inyamurai da ma wasu ƙabilun daban waɗanda suke zaune a cikin wannan ƙasa. Kasancewar ƙasar Najeriya ƙasa ce da Allah ya azurta ta da tarin arziki na ma'adinai da amfanin gona da dukkan wasu kaya na alatu da ake buƙata a wannan rayuwar. Ƙasashe da dama na duniya suna nufato Najeriya, domin kuwa ana zuwa cirani Najeriya tun daga Amerika, Ingila, Faransa, Rasha, Indiya, China, Saudi Arabia da sauran manyan ƙasashen duniya. Duk wannan yana nuna maka cewa Najeriya ƙasa ce da take ƙunshe da ɗimbin arziki wanda ya yalwaci 'yan ƙasa har ma da baƙi da ke tuttulowa ƙasar. Abin da masana suka tabbatar shine ƙasar Najeriya ita ce ƙasa ta shida a duniya wacce ta fi kowace ƙasa ƙarfin arziki, sai dai kuma ba mu sani ba zuwa yanzu yaya lissafin yake. Ƙasar Najeriya tana ƙunshe da manya-manyan masu kuɗi na duniya waɗanda ake lissafa su a cikin waɗanda suka fi kowa yawan arziki da kadarori a wannan duniya. To amma duk da irin wannan tagomashi na arziki da yawa ƙasar Najeriya, 'yan ƙasar sun faɗa halin ƙaƙanikayi, kama daga kan matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki. Abu ne da ba zai ɓoyi ba ga dukkan mai hankali mai adalci cewa a kullum ta Allah adadin talakawa da matsiyata ƙaruwa yake a Najeriya, domin kuwa da yawa 'yan Najeriya suna kwana da yunwa suna tashi da yunwa. Talauci da tsiraici sun zame musu sifa, ta yanda kuwa za ka ga sun manta ma da menene jin daɗin rayuwa. Ko ina kai a Najeriya, kan tituna ne, kasuwanni ne, yara za ka gani ɗauke da kangama kangaman kwanuka suna bara. Mata da ƙananan yara suna tare motoci a hanya suna yin bara. Yunwa ta kai yunwa, an waye gari har da wata mata da aka zanta da ita a wani yanki na jihar Katsina da ta ce dissa suke ci su rayu. Wannan shine mafi ban tausayin abin da na taɓa ji a game da halin da Najeriya ta faɗa. Matsalar tsaro kuwa ta zama ruwan dare, domin kusan a kullum ta Allah sai ka ji an kai hari can, an kashe waɗancan, an sace waɗannan, an wa waɗancan fyaɗe. Kullum 'yan Najeriya cewa suke yi shugabanni ne suka jaza musu wannan musiba. Sai dai ga dukkan wanda ya bibiyi ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da maganganun magabata na ƙwarai, zai san cewa babu wanda ya jefa 'yan Najeriya a cikin bala'in da suke ciki sai kawunan. Kar mu riƙa zaton cewa irin zunuban da suke yawaita a tsakanin mutane na zinace-zinace da ayyukan rashin kyautawa waɗanda suke da alaƙa da gurɓacewar tarbiyya su ne kaɗai suka jefa Najeriya ɗin a cikin halin da take ciki. A'a, akwai wani babban laifi wanda mutane suka rena kuma shine babban sababin da ya jefa su a cikin bala'i, wato rashin tausayi da jin ƙan juna. Idan ya tabbata cewa Annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama", ku ji kan waɗanda ke ban ƙasa, Ubangijin da ke sama zai ji kanku. Malamai suna cewa yarham a nan jawabu talab ne, domin kuwa yana ƙunshe da wani fi'ilu sharti mahzufun wanda za a kaddara shi da in taf'alu yarhamkum man fis sama. Irhamu man fil ardi in taf'alu yarhamkum man fis sama, ko kuma a ce in tarhamuhum yarhamkum man fis sama. Wato dukkan ɗaliban ilimi sun fahimci cewa sharaɗi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana. Ƙa'idar da Allah ya ajiye, sharaɗin da Allah ya sanya na ya ji kanmu shine mu ji kan junanmu. Idan mun ji tausayin juna, to Ubangijin sammai zai ji kanmu. Idan mun ƙi jin tausayin juna, Allah ba zai ji kanmu ba. Ai kuwa a halin da muke ciki, sam ba ma tausayawa junanmu. Maƙwabci baya tausayin maƙwabcinsa, ɗan uwa baya tausayin ɗan uwansa, kai hatta miji da mata a yanzu an tsige ruhin tausayi a tsakankanin wasunsu daga cikin al'ummar ƙasarmu. Mai siyarwa baya tausayin wanda zai siya, wanda zai siya baya tausayin mai siyarwa. Kowa kansa ya sani, rashin tausayi da rashin jin kai sun yi katutu a cikin zukatanmu, sai bala'i da sharri suka game al'ummarmu, muke ta kuka muna ta addu'a Allah ya kawo mana gyara, amma gyaran ya ƙi zuwa. Domin tattauna waɗannan matsaloli tare da warware su gami da ba da shawara ga al'ummar Najeriya domin su sama wa kansa mafita daga musibar da suka faɗa ne, Sheikh Nuruddin Sani, na'ibin Dr. Sani, ya gabatar da wata huɗuba mai muhimmanci a masallacin Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Ɗorayi Ƙarama. Jawabai ne masu matuƙar tsada, kalamai ne da aka rubuta su da tawadar zinari, nasihohi ne da al'ummarmu suke da matsananciyar buƙata zuwa gare su. To amma kafin in haɗa ku da malam, bari mu ba da wannan saƙon.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil.
Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba 1.
To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa waɗanda suke fama da larura lafiya, waɗanda kuma suke da lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Kai tsaye bari in haɗa ku da Sheikh Nuruddin Sani domin ya gabatar muku da wannan huɗuba mai matuƙar muhimmanci.
Muna da buƙatar rahma da jin ƙai kusan cikin komai da komai da ya shafi rayuwarmu. Muna da buƙatar jin ƙai da rahma a inda yake ginshiki, a inda yake nan ne waje mafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam, shine a cikin gidajenmu. Muna da buƙatar jin ƙai da rahma. Allah ta'ala yana cewa: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha", sai ce: "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Allah ta'ala yana daga cikin ayoyin Allah ta'ala waɗanda suke nuna samuwarsa da ikonsa akan halitta, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ta yadda ya halittan muku mata daga irin jinsinku, saboda mai litaskunu ilaiha, don ku samu wato nutsuwa da kwanciyar hankali ya zuwa ga mata ɗin. Sai ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya ƙauna da jin ƙai a tsakaninku. Wannan jin ƙai da Allah ta'ala ya sa a tsakanin ma'aurata a cikin gidaje na daga cikin abin da yake riƙe gida, ko da kuwa an rasa abubuwa da dama na daga abubuwan da ake buƙata a samu a cikin gidan. Abubuwa da yawa wanda za a iya gina mu'amala ta aure saboda su za su iya gushewa, amma matuƙar aka samu jin ƙai, aka samu rahma, to za ta iya riƙe aure, za ta iya riƙe gida. Idan an gina aure saboda kyau, to wannan ba abu ne da yake tabbata ba. Kyau wata rana za a iya nemarsa a rasa, ko saboda tsufa, ko saboda sauyin yanayin rayuwa, ko kuwa a'a, saboda gamuwa da wani abu na wata masifa ko bala'i, mutum ya haɗari a canja masa halitta, a yi gobara a canja masa halitta. Saboda haka kyau ba abu ne da yake da sabati ba, ba shi da tabbata. Hakanan idan an gina aure akan wato abin hannu, akan dukiya, dukiya ita ma ba ta da tabbata. Yau akwai, gobe babu. Dukiyar da ba ta ƙarewa guda ɗaya ce, ita ce dukiyar Allah. Amma dukiyar mutane, dukiyar halitta mai ƙarewa ce. Allah ta'ala yana cewa: "Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq." Duk abin da ke wajen ku ƙarewa yake yi. Abin da ke wajen Allah shine wanda yake tabbata, shine abin da yake wanzuwa. To idan an gina mu'amala saboda kuɗi, kuɗi za a iya nemarsa a rasa. Sannan in an gina saboda wani abu na girma da daraja, shi ma ba abu ne da yake tabbata ba. So da yawa za ka ga an samu canji, wanda yake da maɗaukaki sai ya zamo kuma yanzu ba a bakin komai ba. Kamar yadda Bilkisu take faɗa ga mutanenta cewa: "Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhillatan wa kadhalika yaf'alun." Take cewa sarakuna, maɓarnatan sarakuna, idza dakhalu qaryatan, idan suka shiga wani birni, afsaduha, suna yin barna a cikin birnin, wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla, sannan kuma su sanya maɗaukakan wannan gari ko alƙarya su koma su ne marasa daraja, marasa girma. Wannan abu ne da yake faruwa ba sai ta wannan hanyar ba, da haka shi ma ba shi da tabbata. Amma idan aka samu jin ƙai, ko da babu dukiya, aka samu jin ƙai, ko da babu kyau, aka samu jin ƙai, ko da girma da daraja sun kau, to wannan na daga cikin abin da zai iya riƙe gida ya kuma tabbatar da samun biyan buƙatar da ake nema a cikin gida. Shi sa Allah ta'ala yake cewa: "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Kamar a nan Allah yana nuna mana cewa soyayya da sauran abubuwan da suke makamantanta ba za su iya wadatarwa wajen tafiyar da zamantakewa a cikin gidaje ba.
Soyayya ɗaya ce daga cikin abubuwan da ake buƙata a cikin gidaje, amma ana iya rasa ta. Kamar yadda muka ambaci, kuɗi yana daga cikin abin da ake buƙata, amma ana iya rasawa. Amma ita rahama, duk lokacin da aka same ta, to sauƙi take kawowa. Shi yasa muna buƙatar jin ƙai da rahama a cikin gidajenmu. Mai gida ya zama mai tausayi ga iyalinsa, mace ta zama mai tausayi ga iyalinta. Kuma irin wannan yakan bayyana ne a lokacin da ake da buƙata matuƙa zuwa ga tausayi ɗin. Kowane abu yana da mahimmancinsa, amma kuma yakan ƙara mahimmanci idan buƙatarsa ta taso. Yanzu ana so mutum ya zama jarumi. Jarumta, shaja'a, sifa ce da ake buƙatar ta ƙwarai da gaske a koda yaushe. Amma lokacin da aka fi buƙatar jarumta, lokacin da ake buƙatar jarumai, shine lokacin da ake yin yaƙi, lokacin da wata masifa ta taso. To haka nan jin ƙai da rahama ana da buƙatarsa a koyaushe, amma lokacin da ya fi tasowa shine lokacin da aka shiga cikin wani tsanani, aka shiga cikin wani ƙunci, rayuwa ta sauya, abubuwa waɗanda suke masu sauƙi suka koma masu wahala, abubuwan da mutane sun fi ƙarfinsu suke nema su fi ƙarfin mutane. To a irin wannan lokacin dole sai an nuna jin ƙai da tausayi, sai an nuna rahma. Mutumin da ya saba samun wani abu, a yanzu ya zama in ya same shi ma ba zai iya biya masa buƙatarsa ba, ko kuma ma ya gaza samun wannan, yana da buƙata a tausaya masa. Irin wannan yana da buƙatar iyalansa su tausaya masa. Sannan kuma matar da ta saba cin abu mai kyau, ta sha mai kyau, ta ɗaura mai kyau, juyi ya kai juyi, yanzu ba za ta samu irin waɗannan abubuwan ba, tana da buƙatar a tausaya mata. Saboda haka muna da tsananin buƙatar yaɗa abin da yake na tausayin juna da jin ƙan junanmu a tsakaninmu, kamar yadda Allah ta'ala ya mana umarni. Sannan kuma daga cikin inda muke buƙatar jin ƙai da tausayi har yanzu a cikin gidajenmu, kan mu'amalanmu da waɗanda suke ƙarƙashinmu, na daga 'ya'yanmu da 'yan uwanmu waɗanda suke mu'amala tare da mu. Nan ma yana da matuƙar buƙatar mu gina mu'amalanmu akan jin ƙai da tausayi, wanda wannan ita ce sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta rawaito hadisi cewa wani balaraban ƙauye ya zo, sai ya tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbatar wasu daga cikin ƙananan yara, ko dai Alhassan ko Hussein ko wasu daga cikin ƙananan yara waɗanda suke zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan balaraban ƙauye yake cewa, yanzu kai da girmanka da darajarka kake sumbatar ƙananan yara? Mu wallahi ba ma sumbatar ƙananan yara. Yana faɗan wannan da tunƙaho da taƙama, yana ganin burgewa yake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ai wannan abin da kake faɗa ba wani abu yake gwadawa ba, yana nuna kawai an zare jin kai da rahma daga cikin zuciyarka. Kuma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba a zare jin kai da rahama daga wata zuciya sai zuciyar wanda yake shaƙi, ma'ana wanda yake taɓaɓɓe. Duk wanda kaga ba shi da tausayi, baya tunanin yaya mutane suke ciki, rayuwarsa kawai ita ta dame shi, yana da ananiya, idan ya biya bukatarsa kowa ma ya mutu, idan ya samu abin da shi ya zame masa mafita don kowa ma ya rasa, bai ɗauki wannan a matsayin wani abu ba. To wannan alama ce da take nuna maka imani ya zagwanye, imani ya riga ya samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa da imani da rahama abubuwa ne da suke a haɗe. Yake cewa ku yi wa mutane jin ƙai da rahama, ko kuma yake cewa ba za ku ba da gaskiya ba, haƙiƙanin ba da gaskiya, har sai idan kun yi wa mutane jin ƙai da rahama. Sai sahabbai suka ce, ai dukkaninmu muna da jin ƙai, muna da rahama, kowa ai yana tausayin wanda zai tausayawa. Annabi ya ce da su, ba wannan nake magana ba, ba ina maganan mutum ya tausaya wa wani wanda dama dolensa ne ya tausaya masa ba. Mutum dole ne ya tausaya wa babarsa da babansa, mutum dole ne ya tausaya wa matarsa da 'ya'yansa. Wannan wani abu ne wanda da ɗabi'a an kinsa wa ɗan adam wannan. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna musu cewa abin da yake nufi shine ka tausaya wanda ba ma na kusa da kai ba ne ba, ka tausaya wanda yake na nesa. Yace laisa bi rahmati ahadikum sahibahu. Ba wai ina magana kowanne ya kyautata wa sahibinsa ba, a ina magana akan rahmatun nas, rahmatul amma, ku tausaya wa mutane.
Ba wani abu da ya haɗa ka da shi, amma yana buƙata a tausaya masa, ka tausaya masa. Baka taɓa ganinsa ba, hanya ce ta haɗa ku da shi, ya faɗa wani abu da yake buƙata a taimake shi, ka taimaka masa. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake buƙata ƙwarai da gaske a cikin al'umma. Haka daga cikin inda muke buƙatar jin ƙai da rahma cikin dukkan wani abu na mu'amala wadda take haɗa mu a tsakaninmu, ko dai a matsayin jama'unmu ko kuma a matsayinmu na ɗaiɗaiku, wajen aiki, wajen kasuwanci, wajen sana'a da sauran abubuwa. Lalle ana da buƙatar tausayi da jin ƙai a cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa rahimallahu ra'an samhan idza ba'a wa idza ishtara wa idza iqtada. Annabi yake cewa Allah ya jin kai da rahma ga wani mutum wanda yake mai tausayi idza ba'a, yayin da zai siyar da wani abu nasa. Idan zai siyar da wani abu baya sa dogon buri, ya sa wani tunani na cewa sai ya siyar da shi da kuɗi mafi tsada ta yadda zai gallaza wa mutane. Irin wannan ba zai samu rahama Allah ba, saboda mai shi ma bai tausaya ba. Allah ya ce yana jin kan mutumin da yake samhan, mai sauƙi da tausayi, idza ba'a, yayin da zai siyar wa mutane wani abu. A yanzu jama'a za mu ga yadda aka shiga cikin wani yanayi, wallahi mutane saboda ƙeƙashewar zuciya suke ƙara jefa kansu a cikin bala'i. Ba wai bala'in ne babu ba, akwai bala'in maujud. To amma kuma banda wanda yake a ƙasa, akwai kuma wanda mutane suke ƙara tunzura shi, suke ƙara ta'azzara shi. Saboda me? Zukatan sun ƙeƙashe, kowa kawai gani yake yi bari yayi wani abu wanda zai tara wato maɗuɗuwar dukiya, saboda haka in ya tara ta to shikenan daga nan ya fita daga cikin wahala. Wanda kuma a ƙarshe yanzu ana tara kuɗin, ana samun kuɗin, amma kuɗi sun zamo kamar yayi, ba su da daraja. Kuɗi sun zamo kamar takarda, ba su da albarka. Yanzu wani kuɗin da da idan ka ji an faɗa sai ka ji kamar a tatsuniya, amma yanzu sai ka ga mutum ya mallake su amma buƙatarsa ba za ta biya ba. Yanzu a da ba daɗewa can ba, wallahi idan aka ce kwata miliyan sai ka ji cewa wani mugun kuɗi ne, wani gagarumin kuɗi ne. Shekara 25, 30 da suka gabata aka ce maka abin nan kwata miliyan, wannan kuɗi ne wanda sai wane da wane. Lokacin akwai wani da ya taɓa rasuwa irin waɗannan shekarun, a aljihunsa aka ga cek na kwata miliyan, aka ce a aljihunsa ai kwata miliyan, cek ne na kwata miliyan a aljihunsa. Yanzu kwata miliyan akwai gidaje masu yawa wanda ba za ta iya riƙe su ba a tsawon wata, suna da yawa. To kwata miliyan me za ta yi ma, me za ta siya? Da ka zo ka kasa ta nan da nan za ka ga abubuwa sun, saboda an zare albarka a cikin kuɗaɗen da dukiyoyin. Me yasa? Saboda mummunan nufi na mutane. Munin nufin mu wallahi shine ya jawo mana wannan masifar. Inda a ce muna da kyakkyawan nufi, ba sunna Allah ba ce ya jarrabe mu da wannan. Ba yadda za a yi mu nufinmu yana da kyau kuma Allah ta'ala ya jarrabe mu da wannan masifar. Amma in kaga darajar kuɗi tana karyewa, albarkarsu tana tafiya, yadda za ka fasa kuɗi masu yawa amma ka gaza siyan abin da kake buƙata, to wannan yana koma zuwa ga munin nufi na mutane, saboda ƙeta, saboda haɗama, saboda handama. Saboda haka mutum so yake ya tara, amma abin da ake buƙata ka sassauta, kai afuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya rahma da jin kai ga mutumin da yake mai tausayi idan zai siya. Wa idha ishtara, haka idan ya je siya, idan ya je siya ma zai zama mai tausayi. Za ga yanzu wasu mutane saboda yadda suka saba da wannan haɗamar, daidai da mai sai da mafici akan titi, mai sai da ruwa akan titi, sai sun latsa, sai sun taya, sai sun ce guda uku 10. Saboda me? Kawai tunanin ne fa a haka. Abinda maimakon idan ya zo yana siyarwa ya ce maka wannan guda biyu 10 ne ko 20, ka karɓi guda biyu ka bashi ₦50, saboda ka taimake shi, aƙalla ba zama yana neman a bashi ba, neman na kansa yake yi. Amma za ka samu saboda akliya ɗin tunanin mutane ya riga ya tafi zuwa ga wannan cewa in samu, in samu ɗin. Saboda haka baya jin kunya, yana da wadata, amma kuma ya dinga taya masu kasa kaya akan faranti cewa sai sun masa ragin ₦10, sai sun masa ragin ₦20. To duk wannan mummunan nufin shine yake gadan mana da masifa.
Wannan tunanin shine yake haifan mana da Allah ya mu'amalance mu da abin da muke mu'amalanta kanmu. Saboda haka sai mu samu kanmu a cikin kunci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya jin kai da rahama ga mutumin da yake mai sauƙi wajen karɓar bashi, yana da tausayi wajen karɓar bashi. Musamman a yanzu, dama dai an ce bashi hanji ne, to amma musamman a irin yanzu zaka ga mutane da yawa wanda ba su saba cin bashi ba, wallahi yanzu suna cin bashi. Kuma akwai mutanen da ba sa iya sukunin gabansu saboda sun ci bashi. Akwai wuraren da ba za su iya zuwa ba saboda ana nan ana bibiyar su, neman su ake yi, ko dai su biya bashi ko kuma a kai su wajen alkali, inda kuɗi su biya, in ba kuɗi a je a ɗaure su. Saboda haka ana cikin wata irin fitina. In ka tafi zuwa ga shaguna da suke na cikin unguwanni wanda ake hada-hada da su, za ga da yawan mutane a cikin irin wannan bashi suke rayuwa. Wane ya karɓi abu kaza, wane ya karɓi abu kaza. To yayin da mutum ya zama mai sauƙi ne wajen neman bashinsa, to wannan yana daga cikin abin da zai sa Allah ya masa rahama. Ba wai sai ka tara kuɗi ban Allah ya maka rahama, za ka ji daɗin rayuwarka nan duniya. Sannan kuma idan ka koma zuwa ga Allah, ka samu aljanna wadda take maɗaukakiya. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma saboda ya ci bashi a wajenka ya gaza biya, ka hana shi fitowa daga gida. Saboda ya ci bashi a wajenka ya gaza biya, ka sa ma ya gudu ya bar iyalan nasa. Wannan wace irin masifa ce? Kuna ji yadda ake bayanan nan, magidanci za a wayi gari sai a neme shi sama da ƙasa ya ɓace. Me ya ɓatar da shi? Bashi ne ya masa katutu, masifa ce ta dame shi. Saboda da ya fito wannan zai ce bani, wannan ya ce bani. Bayan ku ka'idar da Allah ta'ala ya sanya shi ne, wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan mutum ya ci bashi kuma yana cikin tsanani, a jinkirta masa har zuwa lokacin da zai samu, lokacin da Allah zai wadata shi. Wani daga cikin Banu Isra'il, wannan ita ce mu'amalarsa tsakaninsa da waɗanda suke kasuwanci. Ya kasance idan ka ci bashinsa, idan ka zo baka samu ba, sai ya tambayi yaransa, in aka ce wannan bai kawo ba, sai ya ce tajawazu anhu, ku ɗaga masa ƙafa, ku ƙyale shi. Haka ya dinga yi wa mutane. Da ya rasu, Allah ta'ala ya tambaye shi akan wannan aikin. Allah ya ce na gafarta maka, na ɗaga maka ƙafa saboda yadda kake ɗaga wa mutane ƙafa, na tallafa maka saboda yadda kake tallafa wa mutane. To wannan wallahi muna da buƙatarsa jama'a ƙwarai da gaske, saboda haƙiƙa yanayin rayuwa ya riga ya canja. Mutane ana fama da rayuwa. Wallahi da yawa daga cikin wanda kake gani suna cin bashi ba dan suna so su ci suke ci ba. A'a, da yawa suna ci saboda matsi, saboda ba yadda za su yi. To kaga mutumin da ba yadda zai yi ne ta sa ya ci, yanzu wannan in kaga bai samu ba, to abin ka tausaya masa ne, abin ka ɗaga masa ƙafa ne. Duk da a nan ba wai buɗe ƙofa ake yi ta cewa ka je ka karɓi bashin mutane kuma ka ƙi biyan su ba, saboda Allah ba a yi masa wayo. Yadda sunna Allah take shine idan ka karɓi bashi da gaske kana so za ka biya bashin nan, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana alƙawari tabbatacce cewa duk wanda ya karɓi bashi da nufin zai biya amma ya gaza, addallahu anhu, to Allah zai biya masa wannan bashi. Ya Allah zai biya masa, tana iya yiwuwa a lahira, tana iya yiwuwa a nan, amma dai Allah zai biya masa. Amma wanda ya karɓa tun asali dama so yake cinye, to wannan ba ruwan Allah da bashinsa, kuma zai biya mutane abin da yake na hakkinsu. Kuma lokacin da zai biya su, zai biya su ne da abin da yake mafi tsada, zai biya su da kyawawan ayyuka idan yana da su, ko kuma in ba shi da kyawawan ayyuka a loda masa miyagun ayyukan su yi dakon alhaki. Kaga ko wannan abu ne wanda yake mai tsada. Saboda haka mu yi ƙoƙari jama'a, mu ɗaiɗaita jin ƙai da rahma a tsakaninmu, mu'amalanmu ta zamo tun daga cikin gida har zuwa titunanmu har zuwa rayuwa ta gaba ɗaya, rahma ce take tallafa mata da jin ƙai. Wannan sunna ce ta Allah, in an yi to fa Allah zai yi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Wato idan ka ga mutane suna cikin masifa da azaba, me wannan yake nufi? Su kansu ba masu tausayin ba ne ba, ba masu jin kan ba ne ba. Domin inda a ce su masu tausayi ne da jin kai, to me Allah zai musu? Allah zai ji kansu, Allah zai tausaya musu.
Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah ta'ala ya ji kanmu, dukkan wasu abubuwa da suke damu mu a rayuwarmu, ya Allah kai mana maganinsu.